To wannan kenan dangane da abin da ya shafi wannan. Akwai ƙungiyoyi na ɓata irin Jahamiyya, Jahama, mabiyar Jaham ibn Safwan az-Zindiq, wayanda su suna kore ma Allah sifofin shi, sun yi inkari da shi da mabiya ne cewa Allah maɗaukin sarki baya magana. Abin nan kai, Qur'ani na Allah maɗaukin sarki ba maganar Allah bane, ba sifa bace cikin sifofin shi, wai Qur'ani halitta Allah ce, halittawa ne. Muko yanzu ka gani ga Allah da kai ne ga abin da yake faɗi. Magana shi ce. Ya aiko Jibril da zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya ida zuwa gare mu. To wannan shi ne. Gabanin haka, zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, ba buƙatar ma a ce mutum kaza, saboda musulunci da musulmai suna nan zaune lafiya lau, matsala ba ta shige su ba. Amma daga shekara ta 400 a musulunci an ka rinka samun matsaloli. To sai zamana dole malamai kuma sai sun kaza da damci, suna ƙara tuna mutane wannan abin, su kawo ayoyin, su kawo hadisai da sauransu. To haka aka yi ta fama. Wannan lokacin an samu tataɓurza. Akwai wani ɓatacce babba a wannan zamanin, zamani tare da Imamu Ahmad ɗan Hanbal, Ahmad ibn Abi Du'ad, sannan gashi kuma Ahmad ibn Hanbal. Haka suke. Ahmad ibn Abi Du'ad yana kira cewa Qur'ani ba magana Allah bace, halitta Allah ce. Imamu Ahmad dan Hanbal da shi da ire suna cewa Qur'ani kan maganar Allah ce, sifa ce daga cikin sifofinsa. Kaga wannan karatun da ka ji mun yanzu, ai in a lokacin su Imamu Ahmad dan Hanbali ne ka faɗi wannan, wallahi ko da zaka falko satin ka guda, wallahi kana so, kuma cikin jini zaka falka, cikin jini zaka falka, cikin salasin chains tun daga saman ka har ƙasa, kuma jina-jina, an ƙare da matsalar ka, saboda ka ce Qur'ani maganar Allah ce, sifar shi ce. To haka Imamu Ahmad dan Hanbal ya dage, ya jure a wannan lokacin, ya tabbatar da haka. Shi yasa ake kira na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Kaji abin da ya faru, shi addalilin sa mai wannan sunan. Wa'annan miyagun malamai sun mamaye sarakunansu, sun ka cusa musu wannan aƙidar. Sai malaman sunna sun ka tashi suna rabewa tsakanin aya da kuma tsakuwa, tsakanin zare da aba. A'a. To duk malami na sunna ya zo ce ai Qur'ani maganar Allah ce, sifar shi ce, wallahi kashi na tashin hankali malam. Wasu a kashi, wanda duk ba aka saba daga bashi kashi ya suma, ko da zai farko yana gidan yari kawai, kuma cikin sarƙoƙi zai samu kai, jina jina jiki ne ko ina ai mai rauni. Haka aka yi ta musu har aka kai yanzu Imamu Ahmad dan Hanbal ake jira, shi khalifa, shi sarki ke jira. Yanzu miyagun malamai na nan zagaye da sarki. Ɗalibai suka ce mai Imamu Ahmad dan Hanbal, Alhaji kan mallan, in ka tafi ka faɗi abin da masu magana mai harshen da suke faɗa. Wasu malamai na sunna sun yi magana mai harshen da sun fita, ka faɗe ta ka fita, saboda akwai matsala wallahi. Lahi in ka ce Kur'ani maganar Allah ce, sifa ce daga cikin sifofin shi, to mun rasa ka, kai ma kai hasara kanka. Saboda wasu malaman da suka ga abin da ke faruwa, imanin su bai kai su haƙuri su ɗauki wannan gwali-gwalin ba. Malami in ya zo sai ya nuna Kur'ani ya ce haza haza khalqullah. A rai ne yana nufin wanga ɗan yatsa nashi halitta Allah ne. Amma a zahiri sarki da miyagun malamai da fadawa suna ganin Kur'ani yake nufi, sai a ce yawa ya gane, yayi gefe. Shine ɗalibai suka ce mai Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya wannan ce ina, ya ce ai gaba ɗaya yanzu duniya ne ake jira. Su ma sun san matsayi dai ga ilimi, shi ake jira. Ya ce duk abin da na faɗi an ka rubuta, to daga yanzu shi abin da za a yi ta bauta ma Allah da shi har ya zuwa ƙarshe. Kuma ya ce wallahi baya halitta gani, zan tabbatar da yadda abin yake, duk abin da zai faru. Ɗalibai kawai suka gane shi. Ya za a yi malam Allah ya mutum da Imam Ahmad Ahmad malamin Imam Bukhari ne ba. Kaga ba sai an gama kwana Imam Bukhari, Imam Ahmad malamin shi. Hadisai miliyan 4 kamin ya mutu, hadisai miliyan 4 aka kai. Cewa miliyan 1 tashin farko ne. Ƙarshen lamari hadisai miliyan 4 2 na dare ka tase ko 3 na dare ka garwaye isnadansu, zai mai da ma kowane inda yake, zai ce ma wayan ga rijalu da kaka kace kala haddasana fulani haddasana wani, ba su an rijal mazajen ga hadisi ba, na wanga hadisi ne miliyan 4 zai mai da masu wanda suke. Bayan Musnad ya rubuta 40,000, shi ya fi kowane littafin hadisi ɗoka hadisai masu yawa. To kai wanda haka malami na Imamu Shafi'i, duk inda ya tabe cin abinci ciki ne ya cika, sai da ya zo gidan Imamu Ahmad, saboda yadda yake ji wanga ɗalibi na shi yana yarda da shi, garau yake. Imamu Shafi'i kaga ba san haɗa ba, ɗalibin shi da ya zo gida dai Imamu Shafi'i ya ci tuwo har ya su da kwano ya lashi. Ɗaliban Imamu Ahmad suna jiran Imamu Shafi'i ya rage su masu ci, sun kaga ya lashe gaba ɗaya, ya su da kwano tas. Cikin dare malam ya tashi ya kiyamun laili, ina bai tashi ba. Wani ɗalibin Imamu Ahmad ya ce ka roƙa min malamin ka, ina son in kwana tare da shi don in ga yadda malamin ka yake ibada da daddare. Imamu Ahmad bai dace wanda yana son ya kwanta, ya ce ba komai, zo mu kwanta. Shi ya ga yadda malamin sa yake, yana so daga malamin malamin so ga Imamu Shafi'i gidan ɗalibi ne. Dare ya yi, ɗalibi ya tashi, ya ga Imamu Shafi'i ya ƙi tashi a yi sallah tsakin dare. Ƙarshen dare shiru, sai da aka kira subahin, kira na biyu, Imamu Shafi'i ya tashi ya yi rakata ne fajar ɗin shi da sauransu, an ka fita subahi. Almajirin sai ya ji wani iri. Alhaji kan malam ya ce wa Imamu Ahmad, ya ce malam hada mun ka kai mai abinci duk ya lashe, ko su bai ba duk ya su da kwano tas. Sannan da daddare bai tashi ba yana fila, ni ban ga ya kiyamu laili baraka a ko guda. Kwanci ne sai da gari ya waye, kuma kai ta ce mana malamin kana tafi ai kaza ai kaza ai kaza. Imamu Shafi'i fa ɗalibin Imamu Maliku ne, ya yi karatu gaba Imamu Malik. Imamu Maliku da kai ne da ya ga irin kai da Allah ya ma Imamu Shafi'i, sai da ya ce ka wannan falala Allah ce, yana bashi ta inda ya ga dama. Littafin da Maliku rubuta Muwatta shekara 30 zuwa 40, Imamu Shafi'i cikin kwana 40 ya haddace Muwatta. In an zo gaban Imamu Maliku a masallacin Annabi Madina, kowa da Muwatta ana ja yana musu gyara, amma ya yi ta mata yana kallo kawai ka ji abin da Imam Maliku ka faɗi, Muwatta na nan ga kai ne. Turane ce ya aka yi ne ɗalibi samari baka da littafi? Sai da an kai mai iso, don matashi ne sannan, sai da malami ne shi ma ya yi mai iso cikin manyan ɗaliban Maliku, ya ce ya aka yi? Shi Allah jikan malam, ai littafi na kai na. Kwana 30 zuwa 40 na farko da na iso, Muwatta na cikin kai. Saboda Maliku ya mamaki masu jan littafi in sun ja Shafi'i matashi ya harɗa ƙawahu sai ya rinka gyara, yana gyara gaba ɗai, ya ce ai Muwatta na nan ga kai. Sai ce wannan falala Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. To shi ne je gidan Imamu Ahmad ya yi wannan abin. To da ɗalibin ya yi wannan magana sai ce ba kawai. Imamu Shafi'i lokaci ya zai koma, ya ce to Allah shi kan mallan, akwai wasu abubuwa biyu da sun ka ɗore mana kai. Tare ɗalibai da wanda ya ga abin da ya faru da wanda bai san duk sun ka zauna. Ya ce to ɗalibai ga abin da sun ka ce, sun ce sun kawo ma abinci ka lashe, sun yi jiran ka rage su ci, ka canye komai baka bari. Kaga suna tunanin cikin dare kenan akwai tsaye dare ko? Suka ce kuma da daddare wani da ya zo ya kwana tare ka ya ce bai ga ka tashi ka raka ko guda. To shi ne ina son su fahimci me ke tafiya. To na farko ya ce abin da yasa na yi wannan, kai Imamu Ahmad ina kyautata ma zato babu abin da zaka ci gidanka sai halat. Shi yasa na sake jikina, na cika cikina da abincin gidanka, ban rage ma kowa, saboda in ci halal in ƙara samun ƙarfi a jikina, zuciyata ta tsayu in yi ibada. Shi yasa na kwashe gaba ɗaya. Sauran wurare yana taka tsantsan, dole abin da nake da buƙata zan amsa in ci, amma dai ban lashewa duka. Ka san haramun kashe zuciya take yi, kashe jiki yake, kana ji kana gani ga daidai baka iyawa, don ka tara ma kanka lodi, ka loda ma kanka, ko an ce a tashi baka tashi, bai yiwa, ko ka yunkura zaka koma. Ya ce to ya ce ka kwana kaza, ya ce eh, ya ce ai da ya tashi tsakiyar dare da ƙarshen dare, ya ce nan inda nake kwance na ga sai da ya tashi da kallo na da yake kwancen da nake, na riga shi tashi ba, amma ina nan kwance. Da ya koma ya kwanta ya sake tashi ya sake kallo na ya kaza, ce har zuwa ya yi tsake ya komi har dura kawai ya faɗi ya kawai inda ya yi da abubuwan da karanta, ce duk ina ji ina gani. Ya ce a nan kwance akwai wasu matsaloli wurin guda 60 na addini da na fitar cikin wata aya, babu wanda ya gabace ni akan su, ne number one.
Su sun ka hana ni yin sallah. Nan kwance masail, matsaloli guda 60, duk waɗanda aka yi malamai tun daga Imamu Malikun har ya zuwa, ya ce ba wanda ya fitar da su, Allah ya hore min su. Shi ya aikin da na yi ba kwana ɗaya ba, kunce ɗaya nake ba, kwana nake. Sai yaro ya gano a sha lalle malam malamin malamin shi. To kaga yanzu sallolin ɗalibin ladar su tana me? Tana nan aji, ba ta raguwa, ba su raguwa, kuma ba su me? Ba su bara. Mana Imamu Shafi'i fa lada na nan na Boston, tana nan tana ci haɓaka ita ke yi, saboda waɗannan hukunce-hukuncen da ya fitar guda 60 suna nan ana ta aiki da su har duniya ta tashi, abin nan na tafiya. Daman duk aikin da za ka yi ya yi ta ci gaba, to ya fi wanda in ka yi shi lada an rubuta shi ke ne na shi. Wannan shi ne Imamu Ahmad. To shi ne aka yi wannan maganar. Wai mu yi magana don ka ji wane ne malami ne yadda an ka sare mai. To shi ne ɗalibai ne suka yi wannan magana. Matsalar da ka ga yanzu lahiya lau, da duk masallacin nan dogarai duk cewa da kai waya gidan sarki dotti yayi. Har sati ya dawo baka gane inda kake wallahi. Ni ku sai an nike ka kamar geron gidanka. Ba ƙaramin matsala ba ce, ni'ima ce muke cikinta. Imamu Ahmad ɗan Hanbal ya tafi, ka tambaye shi me zai ce game da Alkur'ani, menene halitta Allah ce ko kaza ce Alkur'ani? Suka ce ya ce maganar Allah ce, sifa ce daga cikin sifofin Allah, ba halitta Allah ba ne madaukakin sarki. Ka ai Imamu Ahmad ɗan Hanbal bai sake gane inda yake ba. Kashi malam, sai da Imamu Ahmad ya zamana bai iya zama da duwayo nai, bai iya zama sai dai ya bangale kamar dawo, kamar kallalla kujera. Kuma haka aka yi mai, aka ɗaure shi gidan yari har wannan sarki ya mutu, wani sarki ya hau ya kau, wani ya hau, sannan an kafi da Imam Ahmad ɗan Hanbal. Yana cikin kaca da mari tun daga wuya har ga tafin ƙaho ne, saboda ya ce Alkur'ani maganar Allah ce, sifa ce ta Allah. Gaji yadda aka yanzu a mai kawo garin da ba wannan lokacin da Imam Ahmad ya magana ba, wannan aqidar wannan game da Qur'ani da yanzu babu ta. Shi yasa cewa yana ai bai ba, shi ake jira, ga mutane nan da alƙaluman su, shi ake jira, duk abin da ya faɗa to malam babba ya faɗa shi kenan. Kaji mazan ƙwarai ne. Shi yasa ake ce ma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Shi yayi juriya, bai yi zaurance magana, bai yi magana mai harshen da ba, kai tsaye ce kaza ne, kuma ya ɗauki duk abin da za a yi. Ya yi haƙuri tun ana ba shi kashi yana jin me ake ciki da za a hayar zama kawai, ko da haka da ba shi kashi ya suma can gidan yari ya farfaɗo jina jina. To da wannan sarkin ya zo na uku, yasa an ka fidda shi a wata gidan yari, aka ce kaza, tattauna me ya faru, ya ce gashi gashi, ya fidda shi. Bayan ya dawo, ɗalibai sai suna ƙoƙarin a yi ma waɗanda suka yi mai mummunan addu'a cewa a ƙyale su, ai miyagun malaman da a tare da su, su suka yi musu wannan, ba su ba ne, saboda su jahilai ne. Ya ce abin magana da bace sadda ake min bulalan nan da nake cikin hayaci na, duk bulalar da an ka zuba min sai na ce Allah ya gafarta ma sarki. Duk yassa aka zuba min sai na ce Allah ya gafarta ma sarki. Ka ji ko? Dan me yana ganin sarki bai san abin da ake yi ba. An tura shi ne, miyagun malamai an nan zagaye da shi, ba su faɗa mai gaskiya. Kai ma ka kiyaye yau mulki, kuɗi, ka kiyaye da kaga malami duk inda ka tudda mai cewa ya kai nan ne, ka kama jikinka da shi. Ya za a yi malam na ga Allah bai bin dambala da kake, in ka ce kaza ce a kaza ne, in kana yayin ba kai wannan wuri ba za ku haɗu ba kai da shi, zai jaye ma, sai dai kwaɗun da yake da kaga komai kace ce ya Allah shi taimake ka, an samu matsala, zai kai ka mahalaka. Ba malamin Allah ba ne, ba malamin Allah ba ne. Ka biɗi wanda yake da gasken gaske, ba abin da dama da kai. Addini nan da ya saka jawo shi kusa da shi zai mu'amalance ka yadda ilimi yake, haka nan zai baka shi. In kana so a yi, in ba ka so kakkai, ba abin da dama da kai. Ko da ka ganai Allah ya cika mai ni'ima ta saboda ya mai ilimi na addini, kuma yana nan sai ba abin da shan maka. To ka ji abin. To har ma malaman tarihi sun faɗa wasu daga cikinsu cewa ana ganin ma wannan kashin da aka ba Imamu Ahmad yana cikin sanadiyyar cuta ce ta ajali. Zuwa ƙarshe kuma da mutuwa ta tashi zo mai, suna ganin wannan kashin da aka ba shi, raunin yana cikin abin da ya taso mishi ya zama sanadiyyar shi. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama.
To wannan aƙida ce ingantacciya ta musulunci. Mu'tazila da ire-irensu, su Jahamiyya da Mu'tazila da makamantansu, Asha'ira, duk haka suke. Dan bambanci, su sai ce sun yadda su Asha'ira, wannan tauhidi da kake gani a littafin abin nan Hayatul Islam, ce Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, bai da sama, bai da ƙasa, bai da gaba, bai da baya, yana magana ba da harafi ba, yana magana ba da sauti ba, yana a'a, duk tahiya guda ce. Kar ka yarda duk yadda ka ga malami na wannan magana bata ce, kar ka bi shi. To shi ɗaya na ɗababan su ma can sun kaɗo salo. Kai, Allah yana magana, shi ya faɗa, da harafi kuma da sauti. Allah bai magana da sauti, kai ko Musa ya ji magana Allah? Allah bai magana da sauti, Annabi Ibrahimu ya ji? Allah bai magana da sauti, manzan Allah ya ji, ya gano salloli 50 an ka farlanta mai? Sai da yadda Musa ya ce koma a rage ma, wallahi mutane ba su iya. Na zo na da Banu Isra'ila gwa gwa gwa, na sayar da 'yan adam suke. Sai da ya ta zuwa ana rage biyar suka dawo biyar. Sannan da Allah bai magana da sauti, manzan Allah ya ji sautin Allah har ya gano ga sallolin da aka farlanta? Ba daidai ba ne. Sannan duk inda aka samu sauti dole akwai me? Dole akwai kalmomi mana. Gashi Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbik. To na me kace kuma babu kalmomi ga magana Allah? To kuskure ne wannan. Kawai Allah na magana, na magana da sauti kuma da harafi, duk sadda ya so, yadda ya so, kuma lokacin da ya ga dama yi. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu, ko maɗaukin sarki ya samu dace. To nan za mu tsaya, mun zo jibi za mu tashi, za mu ci gaba inda muka kwana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.